Kamar yadda hukumar zaɓe kullum take faɗi, aikinta shirya zaɓen ne da gudanar da shi, amma samar da tsaro daga tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen yadda ya kamata ya ta'allaka ne a wuyan jami'an tsaron. Duka zaɓen da hukumar zaɓe take gudanarwa, BVAS tana amfani kuma ana amfani da shi, amma kamar yadda muka sani, shi technology aka yi introducing ɗin shi ana iya samun matsala. Ka san yanzu mutane da yawa sun mai da kansu jami'an hukumar zaɓe. Wannan amfani na fasahar zamani, wayar sadarwa, mutum zai iya ɗaukan hoton duk abin da ya ga dama ya tura shi ya ce shi ne sakamakon zaɓe. A tabbas yin amfani da na'urar BVAS yana kawo ci gaba da kuma tsafta wurin gudanar da kaɗa ƙuri'a. Idan muka diba a shekarun baya, za ka ga rumfar zaɓe misali ana da yawan masu kaɗa ƙuri'a 500, sai ka ga an ce mutum 450 sun fito sun kaɗa ƙuri'a. Akwai tsare-tsare wanda za mu ce dokokin zaɓe ne suka tanadar da su, suka kuma daɗa ƙarfafa su ko mu ce inganta su. A duba da an yi kwaskwarima wa dokar zaɓe na shekara ta 2022 ya zama dokar zaɓe na shekara ta 2026, akwai sashi wanda ya daɗa ƙarfafa kamar mu ce aikewa da ɗaukan hoton wannan sakamakon zaɓe na rumfar zaɓen. To wata rana za ka ga ƙarfe 8:30 an fara zaɓe, ƙarfe 12 na rana sai ka ga an fara yawo da sakamakon zaɓe a ce wai wannan sakamako ne daga hukuma, wanda kuma mun san lokacin kaɗa ƙuri'a ƙarfe 8:30 ne na safe zuwa 2:30 na rana. Idan har waɗanda suke kan layi sun ƙare, shine za a fara maganin ma tattara sakamakon zaɓe. Su kansu ma'aikatan hukumar zaɓe da ofisoshi da kayan hukumar da mutane da za su fito su kaɗa ƙuri'a, duka ana buƙatan wannan tsaro ɗin.